Yauwa, idan ba ku manta ba, ƙasan da muka ciro na wannan kayan na saman breast cup ɗin shine nan. To a shi muke shirin za mu yanka hannu domin mu ga yadda abin yake tafiya. Yauwa, to shi hannu yana da wani abu guda ɗaya. Aka ce akan zana shi, akan gwada shi. To ga shi nan dai yadda na auno shi, ya bani 12. Za ka zo ka yanke shi haka. Kuna kallo? Sai ka yanke haka. Sannan ma sai ka yanke nan. Nan ma haka. To insha Allahu ka yanka hannu kenan. Sai ka zo ka samu cak ɗinka tun da baya ne, ka wannan haka, kai wannan haka. Ya katse ne? Katse shi. Ɗazu mun ciro yadi ɗaya, mun yanka riga da kuma ainihin hannu. To yanzu za mu zo mu yanka ƙasar riga. Shi ma za mu ciro yadi ɗaya daga ciki. Haka kenan, yadi ɗaya. To abin da ba ku sani ba shine shi kansa tsayin yadi ɗayan ya kamata a ce kun san tsayin yadi ɗaya a da tif. Tsayin yadi ɗaya shine 36. Tsayin yadi ɗaya shine 36. To kun gan shi ko da a jiki ya zo 36. To an ciro yadi ɗaya kenan. Sai a ƙara tura wannan gefe domin ba ta shi muke ba. Sai ka zo ka nan bebe ne, yawwa. Saboda dukkanin yankan namu a bebe yake tashi. Sai ka zo ka ɗan ninka shi haka. Sai ka zo ka yi haka. Ka kuma yin haka. Kun ga abin ya zo wannan, sai ka zo kuma ka yi haka. Kun ga abin ya zo daidai kenan. To abu na biyu, sai ka ɗauko tip ɗinka. Idan ba ku manta ba, a tsayin rigar mun auna tsayi 15 lokacin da za mu yanka. To amma akwai dai wani abu da yake faruwa. Shi breast cup ɗin yakan iya janye inci 1, wani zubin ma yakan yi wucewa har da rabi. To yanzu abin da yake da akwai shine sai mu yi amfani da 36 a matsayin wancan saman breast cup ɗin da muka nan. Yanzu sai mu sa nan 14. Gashi mun sa nan 14, 24 kai, sorry, mun sa 24. Mun auno 14, wannan 20, 24 kenan ko? Nan kuma mun saka 13, 13 da rabi. To a jikin 13 da rabin nan sai mu zo mu sa tip ɗin daga nan baki, mu danne shi ɗan yatsa haka, sai mu ɗan tura abin haka, mu dinga haka, zai ba mu normal haka. Sannan sai mu zo mu ƙara danne nan shi ma inda muka sa cak ɗinmu na farko, sai mu zo shi ma mu dinga tafiya da shi a haka, a haka, a haka, a haka, a haka har ƙarshe. To da ka gama sai ka ɗauki almakashinka mai albarka, sai ka yanke, sai ka ƙara jure shi nan. Wannan dai mai albarkan sai ka ƙara ɗaukar sa. Eh? Yawwa. Masha Allah, to kun ga an yanke nan, sai ka ɗauki nan, sai ka ɗan yanke shi haka. To kun ga mun gama yanka wannan kenan, sai mu ajiye shi. Kun ga an samu hannu da nan. To yanzu akwai hannun da ake ɗan yi mai ɗan rafa da waye a hannu. To yanzu bara mu yanka shi. Yawwa, to za ka zo ka ɗauko kayanka haka, sai.
Sai ka ɗan ninka shi, kaga kuma wannan ma ba sai ka wani ciro yadi ko makamancin wani abu ba. Kawai ninka shi za ka yi haka. Sannan sai ka zo ka ainihin ɗan saɓuɗa shi haka. Sai ka ɗan dafe abinka. Iya yadda kake so hannun ya tashi ya ma girma, ni dai ga yadda nake so. Ya danganta da yanayin da kake so da kuma yanayin yadda ma abin naka kayan ka ya zo. Ni dai ga yanayin yadda nake so. Sai ka sa akaramakallahu almakashi mai albarka, sai ka yanke. Sai ka ƙara ninkawa haka. Kuna kallo? To ina cak ɗinka shi ma mai albarka, sai ka ƙara ɗauko shi. Sai ka ƙara dubawa, sai ka ninka haka. To za ka iya sa 1.5, ya danganta da faɗin hannun mutum. Yawwa, kun ga dai ga hannu ɗaya nan. Za ka iya yankewa haka. Ka cire. Sannan nan sai ka zo ka seta. In ba za ka iya setawa da almakashi direct haka ba, ga shi nan mun zo da, sai ka ɗan zana haka, ka ɗan fitar da shi haka. Sai ka samu ka yi haka. Sai a sauko da shi. Kuka ɗan sauko da shi nan ƙasa, sai ku ƙara yankewa. To, kun gani? In ka buɗe, kun gani, nan za a zura hannu, hannu zai tashi haka. Kun gani? To, wannan shine mazirarin hannun. Yayin da ka haɗe hannunka nan, ka haɗe nan, ka haɗe nan, za ka zura shi, zai tashi haka. Masha Allah. To kun ga an yanka, an gama yanka riga kenan complete. Insha Allah. Yanzu za mu cire zani da kuma ɗankwali. Daman ba ku manta ba, mun ce muku yadi ɗaya shine inci 36. Kun ganta. To zani ya danganta da girman mutum. Idan babba ce ana sa mata yadi 2 da kwata. Idan kuma 'yar normal sai dai irin haka dai, kamar dai ni ba wani ɗan kuzari, ana sa yadi 2. To yanzu wannan tana ɗan kuzari, ba ɗan ƙara mata kaɗan, bare ta kai dai wadda za a sa mata kwata ba. Ba ɗan ƙara mata ɗan kaɗan saboda kar ya mata wani abu da ake kira wai ɓangare. To. Haka. To ga zaninka. Ka cire zani. Nan ma ga ɗankwali. To jama'a, sai mu haɗu kuma a haɗe shi. Mun gode da kallon tashar mu.